Duk mutumin da ya mallaki abu to yana dama ya sayar da shi da farashin da yake so. Sayar da shi nan take ya karɓi kuɗinsa, ko ya ce a'a zai sayar maka da shi bashi ya ƙara maka akan abin da zai karɓa nan take, duk yana damar yayi wannan. Kayansa ne ya baka bashi ko ya baka hannu kuɗi hannu ya rage maka ko ya ƙara maka kuɗi, duk wannan damarsa ce, yana da damar yayi. Abin da aka hana shine abu ɗaya a yi masa ciniki biyu, abu guda ɗaya ka ɗaga wayar ka ce ga wannan wayar yanzu ka saye ta 50,000, na saya 50,000, sai ka ce amma fa in za ka bani yanzu ne, in ba yanzu za ka bani ba to sai ka ƙara min 5,000 a kai 55,000. To wannan baya halatta. Amma in tun karan farko farashin haka yake, wanda zai saya zuwa wani lokaci 55,000 za a sayi masa, haka farashin yake, ba wai ciniki ɗaya ne aka yi masa harshen damo ba. To wannan babu komai, mutum yana da dama ya sayarwa da mutum kayansa da farashin da yake so ko kuma da yanayin da yake so ya sayar masa nan take ko kuwa bashi. Amma abu ɗaya ya masa ciniki guda biyu, ce ga abin nan ya ɗaga shi ya ce wannan abin in ka saya yanzu zan karɓi kuɗi 50,000, amma in sai an kwana biyu za ka bani to sai dai ka bani 55,000. Wannan la yajuz, shine bai'ataini fi bai'a da annabi ya hana, man ba'a bai'ataini fi bai'a falahu aw kasuhuma aw riban. Wanda duk ya ciniki biyu a ɗaya, abu ɗaya ya masa ciniki biyu, wannan dole ya karɓi mafi ƙarancin farashi ko kuma ya ci riba. Mafi ƙarancin farashi shine farashin na kuɗi hannu, ko kuma ya ce zai jinkirta to ya karɓi riba. Amma in abu ne wanda yake daban-daban, wannan ga farashinsa, wannan ga farashinsa, ka zaɓi wanda za ka biya nan gaba da farashi ƙari akan wanda za ka saya nan take, wannan babu wani abu.
To sai ne yake cewa malam, mutum ne cikin fushi ya ce idan ya taɓa abu kaza Allah ya tsine masa. Shin akwai yadda za a yi mutumin nan ya ƙara taɓa wannan abin ko dai ba zai sake taɓa ba har abada?
To abin da ya dace mutane su fahimta shine mutum kada ya riƙa yi wa kansa mummunar addu'a, kada ya sa kansa cikin wani yanayi na ƙunci da bai halatta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tad'u ala anfusikum wa la tad'u ala aba'a ala auladikum wa la tad'u ala khadamikum fayuwafiqu ahadukum sa'ata ijaba fayustajabu lahu. Kada ku yi wa kawukanku mummunar addu'a, kada ku yi wa ‘ya'yanku mummunar addu'a, kada ku yi wa hadimanku mummunar addu'a, kada ku yi wa dukiyoyinku mummunar addu'a. Nabi ce kuna iya dacewa da wani lokaci da Allah ke amsar addu'a a cikinsa, Allah ya sha addu'arku. Saboda haka ba daidai ba ne mutum ya ce in ban yi kaza ba Allah ya tsine mu, ai in ba kaza kaza Allah ya la'ance ni. Ba abu ne mai kyau ba. Za ka so ka sa kanka cikin wani hali na kunci bayan Allah subhanahu wataala bai sa ka a cikinsa ba. Saboda haka mutane kullum su riƙa tunanin rahamar Allah, su riƙa tunanin afuwar Allah, sai su ɗauki al'amarin Allah wani abu ne mai sauƙi. Allah mai rahama ne ga bayansa, mai zu rahmatin wasi'a. Allah ma'abocin yalwar rahama ne ga bayansa. Haka bai kamata ka ɗauki sha'anin Ubangiji da irin wannan yanayi ce in ka yi kaza Allah tsine maka. Tsinuwar Allah ba abu ne da za ka iya jure mata ba. Idan mutum ya yi wannan, wannan sai cewa wannan rantsuwa ce, rantsuwa ce. Saboda haka duk sanda zai karya ta to kafarar rantsuwa zai yi, zai kafarar rantsuwa, shikenan kuma kada ya sake irin wannan nan gaba. So ba daidai ba ne mutum ya saka shi cikin irin wannan matsanancin yanayi. Mutane suna da wannan al'ada, sai kai mutum ya ce in dai kaza to Allah tsine mu, ko ni ɗan kaza ne. Wannan ba daidai ba ne. Sai ya yi wa kansa addu'a mummuna ko ya masa kai kansa mummunan fata. Ni ba musulmi ba ne in na yi kaza, ko ba yahude ne ni, ko kaza ne, ni kafiri ne in na yi maka kaza, ko in ka na sake gaya maka kaza, ko na je gunka, ko na ne mu'amala da kai. Wannan duk ba daidai ba ne.
To sai yake cewa malam, idan sujudu sahwi ta kama shi sai ya sake maimaita tahiyya ne idan ya yi ta?
A duk hadisan da suka zo na sujudu sahwi ingantattu babu sake tahiya. Sujudodin guda biyu zai mutum ya sallama. Akwai ruwayar Imran ibn Husayn Hadisin Zulyadain da ta zo da magana ƙarin tahiya, amma ruwaya ce shadda. Malaman hadisi sun raunana wannan ƙarin tahiya ɗin. Don haka zai yi sallama ne da zarar ya gama sujjada ɗin, ba sai ya yi tahiya ba.
To su ke cewa da Allah malam, akwai bambanci tsakanin kalmar Almasihu ne da ta zo a Almasihu bi Isa ibn Maryam da kuma na Masihi Dajjal?
Kalmar almasih da aka yi amfani da ita ga Annabi Isa alaihi salam tana nufin wato wanda duk inda ya shafa albarka takan kasance. Waja'alani mubarakan aina ma kunt, ya sanya mai albarka ne a duk inda nake. Haka duk cikin abubuwan da zai sa zai shiga ciki ya sa hannu, to abin zai albarka. Shine almasih, wato wanda in ya shafi abu yana albarka. Wancan kuma almasih shine almamsuhul baraka, wanda shi kuma aka shafe albarka tare da shi. Ana almasih bi ma'ana ismul fa'il, wannan kuma almasih bi ma'ana ismul maf'ul. Alfa'il yana zuwa da wannan ma'anar, yana zuwa da wannan ma'anar. A ka'idar abin nan ginin larabci ana iya amfani da kalmar alfa'il ana nufin alfa'il, wato wanda yake yin abu. Sannan ana iya amfani da kalmar alfa'il ana nufin almaf'ul. Duk suna zuwa da wannan. To sauraka wacce aka yi amfani da ita akan Almasihu Dajjal ana nufin almamsuh, mamsuhul baraka, wanda an shafe masa albarka. Shi yasa wasu suke ce almasih bil kha, almasih ko almasih Dajjal, wanda aka shafe wa albarka, babu albarka tare da shi. Duk abin da ya shiga ciki za a samu shafaffiyar albarka ce. Wancan ko duk abin da ya shafa albarka zai yi. Shine bambancin su.
To sai tambayar ta biyu ke cewa ya ji ana cewar musibar shi Dajjal din idan ya bayyana tana shafar har waɗanda suke kwance a cikin kabari. Ya ce menene gaskiyar wannan magana?
To ban san inda take ba, amma dai ba inda ba zai shiga ba duniya. Sannan kuma abu ne da ake tsoron aukawa cikinta. Amma ba cewa har na cikin kwance cikin kabari shi ma sai ya ji cewa Masihu ya bayyana, wannan ba zan iya tuno wani abu gaskiya akan wannan ba. Abin da na sani cewa zai karaɗe duniya in banda wuraren da aka haramta masa shiga, Makka da Madina, wannan ba zai iya shiga su ba. Sannan da Allah zai sanya mala'iku su tsare ƙofofin shiga Makka da Madina, ba zai iya shiga nan ba, amma ko ina duniya zai iya shiga. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi al'umma cewa kada mutum ya ce ya ji labarin sai ce zai je wajensa saboda yana jin ƙarfin imani tare da shi. Yana iya zuwa ya nuna masa wasu abubuwa na saddabaru, nuna masa wasu abubuwa na dujal, na abin nan dujjalancinsa, kuma ƙarshe kaga mutum ya yi asarar imaninsa a gurin. Amma cewa zai shafi har wanda suka riga suka mutu, wannan ba ban san wannan ba gaskiya.
Wannan shi kuma yake cewa mallam, shi ɗan kasuwa ne, yana siyan kaya daga nan arewa yana aikawa kudu yankin ƙasar Ibo. Ya ce akwai wani dillalin da yake aikawa duk sati, amma duk lokacin da ya aika masa wannan kayan sai shi dillalin ya tambaye shi akan nawa kayan yake a gurinsa, shi kuma wani lokacin yakan ƙara akan kuɗin da ya siya. Ya ce idan misali ya siya shi da ara ya gaya masa, ya san ba zai saida shi da daraja ba, kuma shi dillali ne ba mai siya ba ne. To shine ko ya ce masa ko ya ce ba zai gaya masa ba, sai ce lalle ya faɗa masa zai fi. To ya matsayin hakan da yake a musulunci, ƙarawa da yake akan yadda ya siya?
Ba daidai ba ne mutum ya riƙa yin ƙarya saboda ribar da zai samu a cikin harkar kasuwancinsa. Ana son mutum ya zama mai gaskiya ta kowane yanayi, sawa'un wanda zai yi mu'amala da shi shine mai sayar ko ba shi mai sayar. Wanda zai yi dillanci da wanda zai saya duk dai ana kurkusa, kuma duk cikin harka ce ta a samu riba akan wannan kayan. Ba halatta mutum ya yi ƙarya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce albayyani bil khiyari ma lam yatafarraqa. Fa in sadaqa wa bayyana burika lahuma fi bai'ihima wa in katama wa kadhaba muhiqat barakatu bai'ihima. Da muke cewa masu saye da sayarwa, masu ciniki su biyu suna wato da zaɓi matuƙar ba su rabu ba. Idan suka yi gaskiya suka bayyana komai ƙarara, zai ce sai a sa musu albarka cikin kasuwancinsu. Idan kuma suka ɓoye suka yi ƙarya, to sai Allah ya bice, wato ya kawar da albarkar da take cikin wannan kasuwanci. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tujarukum fujjarukum illa man barra wattaqa wa sadaqa. ‘Yan kasuwanku su ne fajiranku, sai dai wanda ya yi alheri Illa man barra wattaqa, ya kiyaye dokokin Allah, wa sadaq, da kuma zanto mai gaskiya. Saboda ana son ka zama mai gaskiya. Shi wannan mutumin da yake maka dillanci ba daidai ba ne ka riƙa masa ƙarya ka ce da kaza ka siyo. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce irin wannan yana wato bice albarka, yana hana albarkar kasuwancin shi kansa. Kana da dama ka yi mu'amala da shi, kana da dama ka canza wani, kuma gaskiyarka ita ce za ta fice ka. Asirqu manja, wato gaskiya abu ne da yake tserar da mutum. Duk sanda ya riƙi gaskiya to ba zai taɓe ba. In dai ka yi gaskiya to Allah ba zai taɓar da kai ba. Saboda haka ka faɗa masa gaskiyar ga abin da ka saya, kuma ka ga masa ga da kake so ka sayar menene a ciki. Kana son abin nan kai ya kasa kaza, ni ba shi kake yi shi ma ya ci riba a kai. Ya yi dillanci ya ci riba a kai, ko kuwa in ya sayar ya biya maka da kuɗinka, kai kuma ka biya shi ladan tallar da ya maka. Duk wannan dai da kuka ittifaki. In ba shi kake ka ce ga kuɗinsa, in ya sayar fiye da haka ya riƙe ƙarin. Wannan damar ka ce, amma ka yi ƙarya saboda shi ma ya ƙara, wannan ba daidai ba ne.
To sai yake cewa malam, shin idan mutum ya rubuta takardar saki amma bai bayar ba saboda an ba shi haƙuri an ce ya ba da ɗan lokaci, to malam wannan sakin ya tabbata?
Duk mutumin da ya niyyar saki ya rubuta shi to ya saku. Da saki in kai niyyar sa ka furta shi ya tabbata, in kai niyyar sa ka rubuta shi ya tabbata. Duk abin da ake komawa gari shi ne niyyar da kai ta farko. Ka yi niyyar saki ka rubuta saki, ta saku, tsawon ka bata ko baka bata ba. Mutane suna zaton cewa wato labarin saki ya je gurin wacce aka saka shine yake nuna saki ya tabbata. A'a, wannan baya tabbata, ba da wannan ne yake tabbata ba. Yana tabbata ne da abin da shi mai sakin ya yi na niyya da kuma abin da ya furta ko ya rubuta. Saboda haka in mutum ya furta abu, ya yi niyyar abu kuma ya furta abin da ya niyyata, ko ya yi niyyar abu ya yi niyyar saki ya rubuta saki, to ta saku. Daga lokacin da ya, daga ranar da ya yi wannan to ta saku. Saboda haka in labari ya je mata da wuri ko ya yi jinkiri, za ta dai fara lissafi ne daga ranar da ya yi niyyar abin kuma ya rubuta. Da a ce mutum zai yi tafiya misali, ya yi tafiya baya gari, sai ya yi tunanin ya saki matarsa, sai ya ɗauko takarda ya rubuta mata saki, ya sake ta, amma kuma takardar tana aljihunsa ko tana ajiye a wajensa, bai ba ta ba, sai bayan wata 4 ko wata 5 ko shekara 1 ya dawo, sai ya ɗauki takardar nan ya bata, ta karɓa, ta ga date ɗin da aka rubuta takardar, gashi nan yana koma zuwa wata 4, 5, 6, shekara 1. Shikenan ta ma gama iddarta, ba maganar ma ta ce to za ta fara idda. Daga lokacin da ya rubuta, ya niyya ya rubuta, shi kenan daga lokacin ta zama sakakkiya, ba matarsa ba ce. Da ya cewa ba ta sani ba sai bayan ta gama idda ma da wasu kwanaki ko da wasu watanni sannan labarin ma ya zo mata, ta gama iddarta, ba saki ya tabbata. Saboda haka ya yi niyyar saki ya rubuta shi, ta saku. In ya son aka ba shi haƙuri to dawo da ita zai yi kenan. Saboda haka lokacin da ya je ci gaba da mu'amalar aure da ita shikenan, da ya kuma dawo da ita, amma wancan sakin yana nan a lissafi. Haka a daina ɗaukar cewa shi saki in aka yi niyyarsa aka rubuta shi ba saku ba, ta saku. Abin da ake magana shine mace kawai ta tsinci takarda da rubutu na mijinta ko wani ya ce ya sake ta. To shin wanda za ta ɗauke saki? A'a, sai an dawo an tambaye shi, an ga takarda, kai ka rubuta kuma saki kake nufi, ita kake nufi ka saka ko me kake nufi? In ya ce eh niyya ta daman sake cikin ta saku. Amma ya ce a'a ina dai gwada rubutu ne sai na rubuta haka niyya ma ba sakin ta ne niyya ba, ko ya inkarin ma kasancewar takardar daga wajensa ne, shikenan ba ta saku ba. Abinda wa inna ma likulli imrin ma nawa.
To sai wannan mai tambayar shi kuma yake cewa dan Allah malam yana son ƙarin bayani akan hadisin da yake magana akan cewar mafi alkhairin mata ita ce wadda idan aka kalle ta za ta faranta wa mutum rai, har zuwa ƙarshen hadisin.
Hadisi ne sahihi. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa game da faɗar Allah subhanahu wataala, fas-salihatu qanitatun hafizatun lil-ghaibi bima hafiza Allah. Ce mace da take saliha, lati idza nazarta ilaiha sarratka wa idza amartaha ata'atka wa Wa idza ghibta anha hafizatka fi nafsiha wa maliha wa malik, ko hafizatka fi malika wa nafsiha. Ce Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayar fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi ma hafizallah. Matan da suke salihai masu da'a ne ga Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma masu kiyaye mijinsu ne a lokacin da baya nan saboda kiyayewar Allah subhanahu wata'ala. To Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce to salihai ɗin nan su ne waɗanda macen da take saliha ɗin nan ita ce macen da in ka kalle ta za ta faranta maka rai. Wato za ka ganta da shiga da kyakkyawan yanayi da murmushi da fuska da ba da fuska da zuciyarka za ta yi daɗi. To ba za ka kalle ta ba ka ga alamar tana jin haushinka, ka ga muturɓunewa ko a'a ta bar jikinta birin gitsatsa ta yadda in ka ganta ma ba za ka yi sha'awar ganin ƙara sake kallon ta ba. A kullum ka kalle ta to za ka ga alamar farin ciki a zuciyarka. Ko sannan kuma idza amartaha ata'atka, in ka ba ta umarni za ta yi biyayya, yi kaza za ta yi, bar kaza za ta yi, tana jin maganarka. Sannan ita ce wadda in baka nan za ta kiyaye maka dukiyarka, za kuma ta kiyaye maka kanta, za ta kiyaye maka dukiyarka. Wato ba za ta yi abin da yake zai zubar mata da mutunci, zai zubar maka da mutunci ba. Za ta kula da kame kanta ko da kana nan ko baka nan. Sannan in dukiya ka bari a gida, to za ta kula da dukiyar nan, ba za ta lalata ta ba. Tsawon kayan abinci da ka siyo don a yi amfani da shi a gida ba za ta yi almubazzaranci ta lalata ba. Dukiyarka da kake ajiyewa a gida ba za ta yi abin da za ta lalata maka dukiya ba. Wannan shine abin da hadisin yake cewa, hadisi ne tabbatacce.
To sai ne yake cewa malam, tambayar sa ita ce idan wanda ya musulunta kuma iya kaɗai, wato shi kaɗai ne musulmi a cikin dangin nasa kuma bai yi aure ba, idan ya rasu waye ne zai ci gadonsa?
Dukiyarsa za ta tafi baitul malin musulmi, za a kai ta baitul mali na musulmi. Idan inda yake ba musulmi, ba baitul mali, shi kenan sai a duba wata ƙungiya ta musulmi take yi wa musulmi aiki, sai a bata dukiyar, zai zanto musulmi sun amfana da dukiyar. Amma dai babu gado tsakanin wanda ya yi kalmar shahada ya musulunta da sauran 'yan uwansa da ba su karɓi kalmar shahada ba. Annabi yana cewa la yarithul muslimu al-kafir wala al-kafir muslim. Musulmi baya gadar kafiri, kafiri baya gadar musulmi.
To sai shi kuma ne yake cewa malam, tambayarsa ita ce menene ingancin tuban bawa daga aikata giba yi da mutane?
A giba tana cikin kaba'ir, tana cikin manyan laifuffuka da mutum zai yi wa Allah, sannan kuma da zai shiga haƙƙin wasu wanda bai dace ba. Giba shine ka ambaci ɗan uwanka da abin da baya so, ka ambace shi da wani abin da ba zai so ka ji kana faɗarsa a tare da shi ba. In ya zanto yana da abin amma kake yayata abin, to sunansa giba. In kuma ba ya da abin ƙarya kake masa, to sunansa ƙage, sunansa buhtan. Allah subhanahu wata'ala ya ce wala yaktab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Kada sashin ku, wato kada ku riƙa yi wa juna wato giba, ku riƙa yi da juna. Ɗayan ku zai so ya ci naman ɗan uwansa bayan ya mutu, fakarihtumuh, to kun kyamaci wannan. To haka nan ita ma waccan ku kyamace ta. Idan mutum ya ɓata ɗan uwansa a bayan idonsa, to na farko ya tuba zuwa ga Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma ya ƙoƙarin gyara abin da ya ɓata tsakaninsa ɗan uwansa. A nan ba sharaɗi ba ne sai ya je ya ce wa ɗan uwansa na yi gibar ka, na ce kaza, na ce kaza a kanka, domin wannan sautari ba gyara zai kawo ba, sai dai ƙara ɓata ma tsakaninsa ɗan uwansa, da kuma musulunci ba zai so haka ba. Amma shi ya san yadda ya ɓata shi da inda ya je ɓata shi. Cikin jama'a ne ya je ya yi magana a kansa, to je cikin wannan jama'ar kuma ya gyara abubuwan da ya san ya ɓata. Ƙarerai ko kuma gaskiyar ma da ya faɗa ya sake yadda zai ya dawo masa da mutuncinsa a idon waɗannan mutane. In wani ya je ya gaya wa, to ya je ya gaya masa akasin abin da ya gaya masa da farko, cewa kwanaki na yi magana akan wani, to na fahimci abubuwan na ashe Da akwai saɓanin fahimta, akwai wasu abubuwa da ban gane ba, amma yanzu Allah ya sa na gane, da haka mutumin nan kaza kaza ne, ya gyara shi. Ba tare da shi wancan ma ya san abin da ya faru ba da farko da kuma abin da ya faru karo na biyu. To in yayi haka shi kenan ya fita daga haƙƙin ɗan uwansa, ba sharaɗi ba ne sai ya je ya same shi ya ce da na faɗi maganganu iri kaza a gaban wane a kanka, ka yafe min. Saboda galibi irin wannan yakan kawo wata gabar ma wadda ba za ta ƙare ba. Cewa to daman kai haka kake zaune da ni, ina maka ganin ɗan uwa, ina ganin mutuncinka, ashe kai in ka koma bayan ido na ɓata ni kake yi, to ba zan yafe maka ba, kaza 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 da sauransu. Sai kaga abu ya zo ya ƙara lalacewa maimakon ya zama gyara. Na'am.
To sai wannan yake cewa malam, mutum ne ya yi sallar magariba a masallaci ana ruwa, to sai masallacin ba su haɗe sallah ba, shi kuma sai ya tashi ya tafi wani masallacin da za su haɗa sallah, ya bi sallar aka yi isha da shi a can. Shi ne ke tambayar ya matsayin wannan sallar tasa.
In ta haɗa sallah ba a ce sai a guri guda ba lalle za a haɗa ta. Sallah ana iya matsa gaba a haɗa, amma dai abin da yawanci ake lura da shi shine shi liman shi yake ga cancantar ya yi wannan. Shi dai liman shine shugaba. An yi ruwa ko ana ruwa ko an yi ruwa, wani lokaci za a ga ruwan ake yi, wani lokaci yayyafi ake, wani lokaci an yi ruwan ne gari ya caɓe, wani lokaci duhu, wani lokaci abubuwa da yawa waɗanda sukan iya sa a yi a haɗa ruwa, a haɗa sallah. To liman wani lokaci yakan ga cewa ba wani uzurin da zai haɗa sallah a yanzu gaskiya. To a nan sai a yi wa limami biyayya, kada a ce za a yi rigima da shi ko kuma a ce za a samo da wani liman a ce shi ya wuce gaba, shi tunda ba zai haɗa ba ya kauce ya tafi gida. A kawo wani a ce shi kai ka zo ka haɗa sallah. Ba a yin haka. In ba zai haɗa ba sai kenan sai a haƙura. Kuma galibi daman zuwa masallacin ake ji cewa ba zai yiwu ba ko kuma zai yiwu cikin damuwa da takurwa. Kuma shari'a daman ta zo don ta ɗauke wannan takurwa ne. Alharaju marfu'un an hadhihi al-umma. Ba a san wani abu da zai takura wa mutane cikin ibada. To sauran an fita ɗin wataƙila ba za a iya dawowa ba. To sai a ce a haɗa sallah don a samu ladan jami'i. To ya zanto a liman ya yi hukunci shi yana ganin yanzu uzurin da ake da shi bai kai yana haɗa sallah ba, sai a haƙura. Domin akwai wani masallaci kusa da kai ka wuce za su yi sallah, sai ka shiga don kada ka rasa sallar gaba ɗaya nan gaba. In kuma ka haƙura tunda nan ka saba sallah, ka koma gida, in an kira sallah ba wani uzuri ka zo a yi sallah. In kuma ba a samu wannan ba, to kana da uzuri tunda daman can an maka uzuri, idan wani abu ya hana ka fita sallah ka yi sallar ka a gida.
To wannan ma dai akan haɗa sallar ne yake cewa idan mutum aka haɗe sallah da shi sakamakon ruwan sama kuma yana zaune a inda aka yi sallar har lokacin wata sallar ya yi, to mutum zai sake sallatar ta ne?
Ba a sallar farilla sau biyu. Ka sallaci farilla ba ka sake sallah wata farilla, sai dai in nafila kuma za ka yi. Ba zai sallar farilla in ka riga ka yi ta, ta riga ta tafi haka. Ba a sallar farilla sau biyu. Yanzu ko Mu'adh ibn Jabal yake sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, in ya je mutanen sa nafila yake, ba farilla yake sakewa ba. Ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce idan ɗayan ku yayi sallah a masaukin sa ya zo ya samu ana yin jam'i, to ya bi su sallah, sai ce fa innaha lakuma nafila, zai zama nafila. Amma ka yi farilla kuma ka sake farilla, sai dai in ka ɗauka waccan ta farko ba ta yi ba, to shine za ka sake ta akan cewa ba ta yi ba. Amma in har ka yarda ta yi, ba hujjar da ta saka sake sallar ka.
To sai wannan mai tambayar shi kuma yake cewa malam, menene hukuncin wanda ya manta sallar azahar da la'asar sai bayan kwana 2 ya tuna? Shin bayan ya rama biyan sai ya rama sallolin kwana biyun waɗannan waɗanda suka gabata ko ba sai ya yi su ba?
A'a, ba sai ya rama su ba. Duk sanda ka tuna sallar da baka yi ba shine ka sallace ta lokacin da ka tuna ta, shine lokacin ta. Nabi ce man nasiya salatahu aw nama anha falyusalliha idza zakaraha fa inna dhalika waqtuha, kamar da ke cikin wani lafazin. Ya tuna sallah ko ya yi bacci ko ya manta, to ya sallace ta lokacin da ya tuna ta, wannan shine lokacin ta. Saboda haka ba buƙatar sai ya sake kuma wasu salloli da ya riga ya a baya.
To yake cewa malam, idan mutum yana cikin sallah lokacin da yake sujjada, maimakon ya yi subhana rabbiyal a'la sai yake yin addu'o'in biyan buƙata da neman gafarar Allah. Shin hakan ya halatta?
Na'am, dama ita sujjada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku yawaita addu'a, fa akthiru min addu'a fa qaminun an yustajaba lakum. Ku yawaita addu'a, ya dace a ansa muku addu'o'inku. Saboda haka lokacin da yake cikin sujjada lokaci ne da aka ba shi dama ya yi ta addu'a, saboda lokaci ne da yake da kusanci da Allah. Fasjud waqtarib, ce ka yi sujjada ka samu kusanci da Allah. Da mai ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbihi wa huwa sajid. Mafi kusancin lokacin bawa ga Ubangijinsa shine lokacin da yake sujjada. Saboda haka lokaci ne da za ka yi ta addu'a, ka yi ta addu'a a ciki, da neman gafara, buƙatu da sauransu. Na'am.
To sai wannan shi kuma yake cewa malam, yana tare da wata budurwa ne sai suka samu matsala da ita tsawon shekara 2 har ta kai da yanzu iyayenta masu so ba. To sai yanzu ya ce suka daidaita da ita, shine iyayen suka ce ya yarda zai biya wancan ɗin duk abin da ya kashe, ya ce musu eh. To sai daga baya kuma wani yake ce masa ai haramun ne abin da zai aikata saboda ya yi neman aure a cikin nema. Shine yake son sanin ingancin hakan.
Abin da ake nufi da neman aure a cikin nema shine bayan mai son aure da wacce zai aura sun karkata zuwa ga juna, ma'ana sun fahimci juna, sun yadda za su auri juna, kuma a iyaye suka shigo maganar, wannan ita ce ake kira khitba. Wato a samu rukuni, shine malaman fiqh suke cewa rukuni, tarakana ya yadda ita zai aura, shi ma ita ma ta yadda za ta aure shi, sun amince da juna, sun karkata zuwa ga juna, iyaye sun shiga maganar, to babu ba halatta wani kuma ya shigo da tashi maganar. Amma idan shi ɗayan yake so ita ba ta so, ko ita take so shi baya so, to ko iyaye sun ce suna so, wannan ba shine rukuni ba. Rukuni shine miji da matar da zai aura, ko namiji da matar da zai aura su samu karkata zuwa ga juna. Karkata ana nufin soyayya, su samu ƙaunar juna. Wannan shine abin da ake nufi. In suka samu wannan, to aka yi maganar aure, to babu halatta kuma wani ya nemi auren wata wannan yarinya. Wala yakhutubu ala khidmati akhi, kada musulmi ko ɗan uwa ya nemi auren da ɗan uwansa ya riga nema. Amma ita yanzu wannan tana maganar iyayenta ne suke tilasta masa sai ta auri wani ba ta son shi, sai ta dawo kuma ta fahimci ta yadda da wancan da za ta aura, ta yadda za ta aure shi ma yadda zai aure ta, shikenan. Wannan ita ce ta ƙi yadda da wancan, ba wai shi ne ya yi nema akan neman ɗan uwansa ba. Haka wannan da bambanci tsakanin wannan da wannan. Ba a ce tilas sai ta auri wancan mutum da an riga an ce shi za a bawa, ba tilas a nan.
To ne shi kuma yake cewa malam yana karɓo waya ne ya bayar a matsayin bashi. Mutum zai biya shi cikin wata 2 ko kuma wata 3. To dukan wata wayar da ya karɓo yakan ƙara nasa kuɗin akan matsayin nasa kasan a kanta. Saboda idan ba a biya ba shine yake cire kuɗi a albashinsa ya kai wa masu wayar, shi kuma wancan ya jira har sai lokacin da aka biya shi sannan ya bashi. To shine ke tambayar malam ya matsayin hakan da yake a shari'a.
To abin da nake so in sani, shi da ya karɓo bashi kansa ya karɓa wa ko wancan ya karɓawa? Idan kansa ya karɓa bashi, shi ya je suka bashi bashin waya, kamar sun sayar masa ita bashi, yana da dama ya ƙara kuɗi ya sayar shi kuma yadda yake so. Ba laifi ba ne don ka sayi abu bashi ka sayar. Na ya sayan waya bashi 50,000 ya sayar da ta 60,000 ga wanda yake ganin shi ma bashi zai sayar masa ko kuma a kuɗi hannu, wannan duk ya rage nashi. Shi yasa idan lokacin biya yayi to shi zai biya, amma in karɓan masa yayi, kamar yadda lafazin yake so ya nuna, shi wancan aka ba wa bashin, shi wanda wataƙila kamar garanto ne, in bai biya ba kai za ka biya. Amma shi wancan na ukun shi aka karɓa wa bashi, a gurinsu wancan suka ba bashi, amma na garanto ne, shi yasa in ya ƙi biya shi zai biya. To wannan baka da dama ka ƙara wani abu a kai, ka ce ai in ba su ni zan biya su. A'a, kai yanzu ka tsaya masa ne, saboda in ya kasa biya kai ka biya, kai abin nan ne, kai damin ne, kai kafil ne. Don haka ba maganar ka ce to za ka caji Ka caji wancan wani kuɗi saboda ka tsaya masa garanto. Ba a abin da ya shafi kafala da shafa'a ba a karɓa kuɗi a kanta, domin wani abu ne na taimako. Duk wanda za ka yi wa garanto ka ce sai ya biya ka kuɗi, ba halatta. Kamar mutum da za ka nema masa alfarma ya samu wani abu da yake nema a gurin wani, ka ce sai ya biya ka kuɗin nema masa alfarma, wannan haramun ne. Shine al'aklu bi shafa'a da mai halari yake magana a kansa, ci da ceto. Haka nan wanda zai tsaya wani akan wata buƙatarsa ya zama masa kafil, wato ya zama masa shine garanto, to shi ma haramun ne ce a biya shi kuɗin garanto shi ɗinsa, saboda in ba a biya ba shi zai biya. Wannan baya halatta, daman taimako ne. In zai yi shi dan Allah, ba zai yi shi ba. Man yashfa shafa'atan hasanatan yakul lahu nasibun minha wa man yashfa shafa'atan sayyi'a yakul lahu kiflun minha. Saboda haka in har shi suka ba wa bashi kai garanto ne, to ba halatta ka ƙara masa. Amma in kai ka saya bashi a gurinsu, to taka ce wayar, kana da dama ka sayar ma wani kuɗi hannu ko bashi da abin da kake so ka sayar masa, babu laifi.
To ne ke cewa malam ya ji a hadisi cewar idan maroƙa suka damu mutum to ya damƙi ƙasa ya watsa musu. A wani hadisin kuma daban an ce ya iya ba su saboda gudun kar su ci masa mutunci ko kuma wato a cikin zamban nasu. Shine ke tambayar malam ya abin yake.
To ban san na biyun ba. Na farko dai yana cewa idza ra'aytum al-maddahina fahthu fi wujuhihim at-turab. Idan kuka ga masu bambadanci to ku watsa ƙasa a fuskar su. Ku sha magana akan wannan lafazin, ku watsa ƙasa a fuskar su, ba yana nufin ka yi ƙasa ka watsa musu a fuska. Wannan zai iya sa rigima ta ɓarke. Mutane suna abin su, ka ɗauki ƙasa, amma ka watsa musu ƙasa shine kai banza da su, ka ƙi biya musu buƙatar su. Kawai ko Bahaushe yakan wani amfani da wannan lafazin, kar ka watsa min ƙasa a fuska, yana nufin kada ka banzatar da ni, ka ƙi sa in samu abin da nake so, ko ka ƙi bara mun baya, ka ƙi goyon bayana. To wannan shine haka ya kamata mu fahimci hadisin, ba yana nufin duk sanda ka ga wani bambaɗanci ba ko wani mawaƙi yana bambaɗanci shikenan ka kwashi ƙasa ka je ka ta zuba masa a fuska. To kaga za a yi ta rigima ne, shi ma zai iya ya rama, ƙarshe a bige a police station ko a ji ma juna rauni. Wannan shi na sani, kuma abin da yake nufi cewa shi mai aikata bambaɗanci ba wanda za a ɗaure masa gindi ne a cikin al'umma ba, domin ba abin da yake yi sai wato ya zama ci ma zaune, ba zai tashi ya nemi masa ba, sai dai ya riƙa faɗar abin da ba gaskiya ba. Don duk waɗannan za ka samu suna faɗar kalmomi wanda ba gaskiya ba, suna sifanta wanda suke so ya ba su. Duk wani abu in mutum ne marowaci a masjid shi ya fi kowa kyauta, mutum ne matsoraci su ce shi ne ya fi kowa jarunta, shi ne kaza, mutum ne wanda ba shi da wani kima a cikin al'umma amma shi ne mai daraja, shi ne mai kaza, shi ne mai kaza. Sai ta ba shi sifofi aka san ma yadda yake. Wannan shi su ne madahin, su ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala shu'ara yattabi'uhum al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Saboda haka waɗannan ba a ɗaure musu gindi. Yayin da ya zanto idan suka yi za ka ɗauka ka ba su, wannan ka ɗaure musu gindi, kuma ka ce duk wanda bai ba su ba to shi kuma abokin gabansu ne. Amma cewa ka ba su don ka guje wa zambarsu, wannan ban san wannan ba.
To sai wannan take cewa malam ita wato malamar makaranta ce tana koyarwa. Ta shiga wani aji sai ta ba su aiki, akwai wasu yara kuma da ba sa son rubutu, sai ta rantse da Allah cewar in dai ba su yi ba za su fuskanci hukunci idan har lokacin tashi yayi. To sai kasance washe gari wani dalili ya sa ba a kai lokacin tashi ba aka tashi. To malam, menene matsayin wannan rantsuwar tata?
To ai daman cewa ta in lokacin tashi yayi ko, to kuma lokacin tashin bai yi ba. Saboda haka rantsuwarta ta mata ƙaidi, ta mata da baibayi, ta sa mata sharaɗi. Ba haka wata rantsuwa a sake ba. Cewa ta in lokacin tashi bai yi ba, kuma sai ya zanto bai yi ɗin ba, an tashi. Saboda haka babu komai a kanta.
Ita kuma take cewa malam tana maka fatan alkhairi, tambayar ta ita ce tana karantarwa ne a makarantar firamare, to sai ta bar garin amma kuma bata bar aikin ba saboda tana tunanin cewar za ta iya dawowa kar kuma ta zo ta rasa aikin, saboda idan zaman ta yayi a wancan garin za ta iya yin transfer ko kuma ta yi ritaya. To sai ta magana da wani malamin makarantar ya riƙa yi mata aiki na dukkan darasin da take ɗauka, ita kuma tana bashi wani abu daga cikin albashin da take ɗauka tunda gwamnati na biyan ta. Idan kuma ba a yi mata hakan ba Kar ta ci haram, to shine ta ce ya yi daidai bata ci haramun ɗin ba abin da take aikatawa?
Ba daidai ba ne. Na farko shi ma malami ne a makarantar, to babu shakka shi ma akwai ayyuka a kansa. Ta yaya zai yi aikinsa ya yi nata? Wani lokaci ta kanta abin nan ɗin period ɗin zai zama a lokaci ɗaya, shi yana can ita tana can. To wanne zai bari ya yi? Ko da ya ce miki zai yi, baya wuce wani abu na yadda zai kawai riƙa karɓar kuɗin. Amma ba zai iya haɗa biyu ba. Musamman karatun firamare an san yadda yake, wani ma za a ga cewa aji guda ake ba shi kawai, abin nan class per teacher suke cewa, a ba mutum aji ɗaya abin nan shi ne zai riƙe shi gaba ɗaya, komai shi zai yi. To kaga wannan zai iya zai riƙe ki kuma naki. Ko kuma ka samu daga ya fita nan can zai je, ke ma kuma a dai lokacin kina da naki. Saboda haka ko ya ce zai yi, kawai dai ya faɗa ne dan zai saboda kada a ya samun abin da yake ganin zai samu. Sannan kuma kowa na da irin karatunsa, wataƙila shi abin da ya karanta daban, abin da ya karanta daban, abin da zai yake koyarwa daban, abin da yake koyarwa daban. Kowanne an ɗauke shi don ya koyar da fanninsa da aka ce ya karanta. Shi malamin lissafi ne, ke malamin English ce. Saboda haka shi ya karanci lissafi, aka ɗauke shi da ya karanta lissafi, ke kuma English aka ɗauke karantar. Ko an ɗauke karantar Islamic Studies, shi kuma ya yi English. Saboda haka kin ga aikinsa daban naki daban, ke abin da ya sa aka ɗauke ki gashi, kuma in kin ce ya riƙe miki, sai zai riƙe miki. Saboda haka abu ne wanda yawanci akan yi shi haka nan rashin bin tsari. A bisa tsari in yau kin je wajen hukumar makaranta ta ce to ta yadda wannan ya riƙe miki kafin lokaci kaza ki je ki dawo, wannan babu komai da yardar shugaban makaranta. Amma haka kawai ku tsara a junanku ki ce saboda kar ki rasa aikin ki, wannan ba daidai ba ne.
Sai nake cewa malam, idan mutum ya yi azumin sita Shawwal, ya halatta ya ci gaba da azumin Litinin da Alhamis a cikin watan Shawwal ɗin?
Me zai hana to? Ce aka ya zama ta shi sai Shawwal ka yi Alhamis da Juma'a. Zai sai ci gaba da yi, in ma ta kama sai ta Shawwal ɗin yayi Alhamis da Juma'a, Alhamis da Juma'a, afwan, Alhamis da Litinin, Alhamis da Litinin, ya shida, shi ke yayi sita Shawwal ɗin.
Litinin. To nake cewa malam, idan mutum zai yi sallar istikhara, wajen da za a yi mishi wato ambaci damuwar mutum ɗin, zai iya ambatar ta sama da guda ɗaya, ma'ana zai iya ambatar damuwa sama da guda ɗaya, ko kuwa sai dai mutum ya yi wa kowace damuwa ta sallar istikhara?
Zahiri zai iya faɗa sama da abu ɗaya. Kalmar al'amur da ta zo a cikin hadisin, idza hamma ahadukum al'amr, idan wani al'amari ya damu wani ɗan ɗaya daga cikin ku, al'amari, al'amur a nan zai iya zama ana nufin jinsin al'amur, zai iya ɗaukan kowane abu, ba abu ɗaya ba, kamar innal insana lafi khusr, kaga ana nufin mutum ɗaya ba, ana nufin mutane duka. Sai in ya himmatu da wasu al'amura, za ka iya fassara shi da haka. Al'amur zai yi ana faɗa ana nufin wani al'amari, zama abin nan alce al'adiyya, ana nufin wani al'amari da shi ya san da yake nufi, ya zanto yana ɗaukan, yana nufin abu ɗaya. To saura kan lafazin akwai ihtimali. Saboda haka dan ya yi, ya faɗa abu sama da abu ɗaya a cikin abin nan baya zama ya saɓa wa hadisin. In kuma kowacce zai mata tata daban, to wataƙila zai fi lada ma, zai fi yawan lada. Kuma kowanne za ka yi masa nafilarta, za ka yi mata addu'arta, to kaga za ka samu lada fiye da a ce guda ɗaya kai.
To sai nake cewa malam, tambayar sai ita ce idan mutum ya yi sabon gida zai tare, zai iya kiran malamai su yi masa addu'a ko kuma a karanta masa Alƙur'ani a gidan?
Wannan shari'a ba ta zo da wannan ba. Babu inda shari'a ta faɗi haka, za ka tara malamai ko a yi addu'a ko a yi ƙur'ani. Wannan ba a san shi a cikin koyarwar shari'a ba. Abin da aka sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu cewa in za ka sauka wani masauki sabo, ce sabo ana nufin ba a nan kake ba, yanzu ne za ka sauka gurin. Ana nufin sabon gida ne ko kuma gidan haya ne sabo, sabon gidan haya ka koma, ko tafiya ce za ka sauka hotel da sauransu, ka yi wannan addu'ar. Wannan addu'a ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar, amma ba karatun Alƙur'ani ba, a taro a yi sauka ko a taro a yi addu'a. Wannan ba shi ne Ba shi ne abin da yake a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. A'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Wannan shine abin da Annabi ya koyar mutum zai faɗa. A'udhu bi kalimatillahi tamma min sharri ma khalaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya faɗi wannan lokacin da ya sauko wani sabon wuri, to babu abin da zai cutar da shi har ya bar gurin. Saboda haka wannan ita ce, in za ka tare sabon gini kai, sabon gida kai, sabon wurin haya ka kama, kenan koya wa matarka da 'ya'yanka da za ku je ku shiga gidan cewa to kowa ya zo shiga ya yi wannan addu'ar. Ni zan faɗa, ke ma ki faɗa, su ma yara duk a koya musu faɗa, shikenan. Ka yi abin da yake sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ba ka zo da wata bid'a ba kuma ka zaci cewa wannan ita ce za ta baka kariya.
To nake ce malam, ya halatta malamin makaranta ko kuma iyaye su yi wa ɗalibai ko 'ya'yansu masu laifi bulala fiye da 10 a matsayin horo?
Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yujladu fi haddin fi la yujladu fawqa 10 darabatin fi ghairi haddin min hududillah. In ba haddi ba, ba a yin mutum bulala sama da 10. Malamai sun yi ta tattaunawa akan wannan hadisin, me yake nufi? Yana nufin abu in ba haddun min hududillah, shin ana nufin haddi wannan da aka sani kamar giya, caca, afwan, giya, zina, ƙazafi, sata, wanda an san an sa musu wani haddi, kisa ga abin da za a yi in an yi shi, wannan shine ake kira hudud. Ko kuma ana nufin duk wani abin da Allah ya hana na kabira, wace wa tilka hududullahi fala ta'taduha wa tilka hududullahi fala taqrabuha, wa man yata'adda hududallah. Ce hudud ana nufin iyakokin Allah, ma'ana abubuwan da Allah ya haramta kada a aikata su, abubuwan da Allah ya wajabta kada a yi watsi da su. In wannan ake nufi da haddi, kaga kenan yana da abin yana da faɗi. Ma'ana idan ba wani kabira bace daga cikin kaba'ir da za a yi wa mutum ta'aziri a kanta, to kada a yi masa sama da bulala 10. Saboda kaga yaro ƙarami ba ya da wata kabira ma da zaka ce yayi, saboda kada a yi masa bulala har ta kai ta wuce 10. Amma mutumin da ya yi wani abu na laifi babba, aka alƙali zai iya hora shi da abin da ya kai ya wuce bulala 10 saboda ya ƙetare haddi daga cikin hududullah. So haka kamar Ibn Qayyim, malamin sa Ibn Taymiyyah, suna da fahimtar hudud anan ana nufin waɗannan iyakoki na laifin abin nan, umarni na Ubangiji ko kuma hani na Ubangiji, su ne iyakokin da ake magana. In mutum ba wani abu yayi na kabira ba, to baka da ikon kai masa bulala 10 saboda wani abu da kake ganin yayi ba daidai ba, wata mukhalafa, wata saɓana da kake ga yayi. Amma yaro ƙarami wannan babu maganar ma kabira a kansa. Sauran malamai kuma suna cewa haddi ana nufin hudud waɗannan na wanda ya yi kaza, a ƙayyade uƙubar da za a yi masa. An ƙayyade uƙubar da za a yi masa, kamar wanda ya sata ko wanda ya sha giya ko wanda ya zina ko wanda ya ƙazafi ko wanda ya kisa, an ƙayyade abin da za a yi masa, to kada a yi masa fiye da yadda shari'a ta ƙayyade. Wannan shine abin da jumhur suke faɗa, amma Sheikhul Islam yana ganin hudud a nan ba ana nufin waɗannan hudud da aka fi sani ba, ana nufin iyakoki. Saboda kaga alƙali yana da mai ta'aziri a Malikiya, alƙali yana iya ta'azir har ma ya kai ga kisa. Suna tsanantawa wajen wannan, suna ba alƙali wannan damar. Na'am.
Sai nan take cewa malam, ya matsayin kwantaccen ciki a shari'ar musulunci?
To a da can akan zaci cewa mutum mace takan iya ɗaukan ciki har ya wuce kwanakin, wato watannin haihuwa, har ta shekara 2, ta shekara 3 da ciki. A da can akwai wannan tunanin. Malik an ce yana cewa ga maƙocinmu nan sai da ya yi shekara 3 a cikin babarsa, Muhammad ibn Ajlan. Saboda haka yana cewa zai yiwu, saboda ga wani nan babarsa ta ɗauki cikinsa ta shekara 3 sannan ta haife shi. Amma daga cikin malamai akwai wanda suka ja da wannan ko a dacen, kamar Ibn Hazm ya ja da haka, ya ce kwanakin ɗaukan ciki a haihu ƙididdigaggu ne, a cikin wata 9 ko wata 9 in ta shiga cikin na 10 ta haihu, amma ba wai ta shekara ba Wata 12 ta shekara, wata 24 tana da ciki, ko 36 da ciki. Yake cewa wannan ya saɓa wa sunnar Allah ta samar da haihuwar mutum, baya wuce waɗannan watanni da ya zai yi a cikinsa, wata 9, ta haife shi a wata 9 ko a wata na 10 ko kafin wannan, wanda za ta haifi bakwanni, wannan duk zai yiwu. So haka ko Ibn Hazm a wancan lokacin, aga cikin ƙarni na biyar kenan, Ibn Hazm ya ja da wannan. Sannan bayan zuwan kayan gwaje-gwaje na ilimin kimiyyar likitanci na zamani, aka gano cewa akwai matan da suke kawo wani abu a ransu na cewa suna da ciki da ba ciki ba ne, sai an je an auna a ga ba ciki, inda ciki za a gani, in babu ciki za a gani. Saboda haka wannan wahamin da da ake ɗaukan shi a matsayin ciki, mace kawai ta ji wani ƙabe-ƙabe a cikin ta ta zama kuma bata haihu ba, a ta cewa kwantaccen ciki ne, ta gano cewa wannan duk ba gaskiya ba ne. In ciki ne ciki ne, in kuma ciki ne baya wuce wannan mudda ɗin. To wannan maganar ita ce sahihiya, ba irin wacce da aka gina a kanta ba, wanda an gina ta ne akan zace-zacen matan da suke ba da labari, tunda ai ba wani bincike ne aka yi na kimiyya ba a wancan lokacin aka gina abin a kansa. Kamar da shi Imam Malik cewa ga wane nan shekara sa 3 a cikin babarsa, ai kaga abin da babarsa take ta faɗa kenan, ita fa tana da ciki, ita fa tana da ciki, kuma duk wannan wahamin ne, ta ga al'ada ta tsaya ba ta yin al'ada, sannan kuma wataƙila tana jin wani kamar motsi-motsi a cikinta. Haka ta gaya mutane, har kuma lokacin da Allah zai sa a samu cikin haihu, sai to ai wancan kwantaccen cikin ne yanzu ya tashi aka haife shi. So babu maganar ya wuce waɗannan watanni da aka saba samu ga mata masu ciki.
Sai wannan tambayar take cewa, malam, menene hukuncin jinin da yake zubowa mace saboda zubar da ciki?
Cikin da aka zubar idan ya kasance yana farko-farko ne, satuttuka na farko, wannan ba a kiran shi jinin haihuwa saboda yaron ma bai samu ba bare a haife shi. Amma idan ya zama ya cika wato wannan kwana 120 sannan aka ɓarar da shi, to wannan jinin da za a fitar da shi jini ne na haihuwa, saboda abin da ya fita ne daga cikinta, daga mahaifarta, a dalilin fitarsa wannan jinin ya samu. Saboda haka sunansa jini na haihuwa. Amma in ya kasance kafin wannan kwana 120, to wannan ba a ɗaukan shi a matsayin jinin haihuwa, za a ɗauke shi a matsayin jini ne na larura.
To malam, ya saka alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu, duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin a wannan lokaci. Sai dai kuma za ku iya aiko mana da sakonnin tambayoyinku ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafin Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shi malamin namu Alprofesor Sheikh Muhammad Sani Umari Jalima OON, babban malami a tsanganar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin wannan shiri, da dukkan waɗanda suka tallafa don kammaluwar shirin, Anas Idris Hassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.